Wallahi in kana cire magana ne zaka sa in ci durun uwarka in kana cire magana, saboda ka san wannan abin ni ba kina baya ƙyale ba, ka san sai.
Hassan Maikop ya ɓallo rigima tsakaninsa da mawaƙi Sadiq Sale, jarumi a masana'antar Kannywood. Shi kuma Hassan TikTok kowa ya sani shahararren ɗan TikTok ne wanda ya shahara wajen ganin cewa ya zagi mutane kuma ya ci mutuncinsu. Sai dai a wannan karan fa wannan al'amari ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu rigima ta harke a dandalin TikTok duba da yanayin yanda shahararren ɗan TikTok ɗin nan Hassan Maikop, wanda aka fi kiransa da tsinin tsini, wanda muka ji wata magana a bakinsa wanda yake bayyana wa duniya irin abin da jarumin mawaƙi na masana'antar Kannywood mai tasowa ya masa, bi ma'ana dai Sadiq Sale, wanda ya bayyana wa duniya cewa za a yi bidiyon waƙa da shi, sai dai ya nuna cewa wannan bidiyon waƙa samsam in dai da Hassan Maikop ne to al'amarin ba zai yiwu ba, shi waƙarsa ba ta 'yan daudu ba ce. Yayin da ya faɗi wannan magana ta koma kunnen Hassan Maikop, ya fito social media yana mai zagin ƙare dangi, wanda ya zage shi, ya zagi iyayensa, kuma ya zagi duk wani makusancinsa. Yayin da ya mai wannan zagi ya ƙara da cewa bakinsa a mauɗe, bakinsa kamar an tala danƙo, yayin da ya bayyana wa duniya irin alaƙar da take tsakaninsa da manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood wanda za ba sa nuna mai kyama ko tsangwama a dangane da al'amuransa na yau da kullum, wanda har ya ambaci Hamisu Breaker, ɗaya daga cikin masoyansa, wanda ya ce ko kwana-kwanan nan sun haɗu da shi, wanda ya taho da gudu ya zo ya tare shi, wanda shi ne yake nuna farin ciki da ya ga Hassan Maikop, wanda ya bayyana wa duniya cewa ko Khadija mai numfashi mutane da dama a cikin ƙasar Nijar suna yabanta, duba da kasancewar bata kasance mace mai girman kai ba. Girman kai ba abu bane na yi, idan dai wannan mawaƙi zai gane ya daina wannan girman kai da wani ɗagawa ya daina. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, uban waye san shi, waye san sa, waye san iyayensa, waye san wani nasa. Wanda Hassan Maikop ɗin ya bayyana cewa shi ne nan wanda aka sani jiya kuma aka sani gobe, wanda shi ma da ya yi suna irin na banza da wofi, wanda kowa idan ya gan shi zai ce gashi can gashi can ya taho, ga tsinin tsinin nan. To shi me zai ce da Allah in ba godiya ba? Kuma da yake ce mai ɗan daudu, ai ya fi kama da 'yan daudu, tafiyarsa irin ta 'yan daudu, maganarsa irin ta 'yan daudu, komai nasu irin na 'yan daudu, a zahiri shi ɗan daudu ne. Kuma Hassan Maikop ya wanke kansa daga zargin daudu da ake mai, ya ce kwata-kwata shi ba ɗan daudu ba ne, ko batun a riƙa kawo mai maganar daudu a cikin al'amuransa na yau da kullum, to lalle fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare duk mutumin da ya sake zuwa mai da wannan magana. Ya ga mai wa shi kansa mawaƙin na masana'antar Kannywood ɗin ta sai dai har yanzu ba a ji wani abu daga bakin mawaƙin ba, bai ce uffan ba akan maganar Hassan Maikop ɗin. Ko za mu iya cewa an yi wannan abin da ake kira cewa yi ka gama ni kuma ina sauraron ka ba tare da na ce ma uffan ba, idan ka gama haukar ka ka gama ci da wutar ka ka ƙone. To irin haka ina ga Sadiq Sale ya yi wa jarumin na TikTok, wato dai Hassan Maikop. To masu mu ne da kullum muna jin ra'ayoyinku a wannan tasha ta mai inganci, duba da irin turka-turkar da ta barke tsakanin Hassan Maikop ɗin da jarumin mawaƙin mai tasowa Sadiq Sale. Ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum.